قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
عليكم السلام.
الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da sha zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Litinin 21 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ta zo daidai da ranar 3 ga watan 5, miladin haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Yau ma Allah ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci namu na Ahlus Sunna wanda ke cikin wannan gari na Azare, a wannan layi na Sardauna Road, a cikin wannan gari na Azare, a wannan ƙasa ta Katagum. Mun haɗu domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma watan Ramadana ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda take da helkwata a garin Jos, wacce marigaya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman sunna, wato waɗanda suka koma ga Allah. Muna roƙon Allah ya ji ƙan iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai maza da mata wadda suka koma ga Allah, Allah ya ji kansu da rahama. Mu da muke raye muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka, Allah kuma ya ƙara mana taimako, musamman shugabanmu na wannan lokaci a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, khalifa na farko. Muna roƙonka ya Allah ka ƙara masa imani da albarka, Allah ka ƙara masa taimako da kariya, Allah ka tsare shi da shi da mataimakansa, musamman mataimaki na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da kuma mataimaki na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da shugaban ƙungiya na ƙasa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhuyi da mataimakansa, da kuma daraktan agaji na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da sakatarorinsu da sauran 'yan majalisa a mataki na ƙasa da 'yan kwamitoci. Haka muna roƙonka ya Allah, Jihohi da local governments da rassa duka ɓangaren masa malamai da gudanarwa da agaji da 'yan kwamitoci da ɗaiɗaikun mutane bayan Allah maza da mata wanda suke ba da gudunmawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu taimako da kuma cin nasara. Ya Allah, muna roƙonka wanda ya gina wannan masallaci, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah kuma ka sa wannan ya zamanto sanadin gidan shigarsa gidan aljanna, da dukkan waɗanda suka ba da goyon baya akan wannan aiki, Allah ka ƙara musu albarka tare da mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu nasara 'yan kwamiti na wannan tafsiri da shugabannin ƙungiya na wannan ƙasa ta Katagum da dukkan bayan Allah masu dukiya da masu mulki. Allah ka ƙara masu taimako irin su Alhaji Ahmad Kima, shi ma muna roƙa masa Allah, Allah ya sanya albarka cikin dukiyarsa, Allah kuma ya tsare shi da sauran 'yan uwa baki ɗaya. Za mu ci gaba da karatu insha Allah daga yadda muka tsaya zuwa yadda Allah ya so mu kai, kuma muna cikin wannan sura mai ɗimbin daraja, Suratul Baqara, wanda za mu tashi akan aya ta 126 insha Allah. Malam zai karanta mu ci gaba. Malam, bismillah.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر.
Na'am.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
Na'am.
وبئس المصير.
To Allah yana bayyana mana cewa wadhkuru, bi ma'ana ku tuna, anna Makka aidan, ita Makka ma'rufatun indakum, sananniya ce a wajenku, fi du'a'i Ibrahim, cikin addu'ar da Annabi Ibrahim alayhi salam ya gabatar. Iz qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, rabbi, ya Ubangiji, ij'al hadha baladan, ya ce Allah ka sanya wannan gari al'amakan, gure mai tsarki, mai tsafta, mai daraja, a yi Makka, ita ce Makka. Baladan amina, ya Allah muna roƙonka ka sanya wannan gari ya zamanto gari ne amintacce. Dukkan wani abin da ka iya tasowa da dukkan wani abin da ka iya aukuwa, in aka zo wannan waje ya zama an aminta. Za amna, ma'abocin aminci. Wa qad ajaba Allahu du'a'ahu, haqiqa Allah ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim alayhi salam. Faja'alahu haraman aminan, sai Allah ya sanya wannan gure ya zama gure ne mai alfarma amintacce. La yasfiku fihi damu insan, ba a zubar da jinin ɗan adam a ciki. Wala yuzlamu fihi ahadun, kuma ba a cutar da kowa a cikin wannan waje. Duk wanda ya shiga wannan waje ya shiga aminci, cikin aminci. Idan ka zo, duk matsalar da kake fama da ita a gidanka a nan, in ka tafi aikin haji ba ka tunanin komai, Allah ya kwanta maka da hankalinka. Duk wani abin da kake tunani babu shi, tsoron ko dare.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Na'am.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Na'am.
ومن دخله كان آمنا.
Na'am.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Na'am.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
To, kun ga Allah Maɗaukakin Sarki yana bayyana mana a cikin wato waccan aya ce inna awwala baitin, lalle farkon ɗaki ko gini mai alfarma, wudi'a linnas, wanda aka sanya shi ga mutane su fuskance shi wajen bauta, su girmama shi, su daraja shi, su kai masa ziyara ta musamman, a yi shiri don zuwa wajensu. Lallazi bi Bakkata, ko shi ne wanda yake a garin Bakka. Kun ga Bakka tana da suna, ana ce mata Bakka, ana ce mata Makka. Me yasa aka kira ta Bakka? Aka ce li'annaha tabukku a anaqal jababir, saboda duk wani mutum da yake ganin shi wani ne a garinsu, to in ya zo Maka sai ya tuɓe kayan garinsu, sai ya zama da shi da talaka duk ɗaya suke, babu bambanci da kai da mai maka shara a gidanka, sai dai kawai in wanda ya san ka ya gane kai ne, amma wani wanda bai san ka ba, yadda zai mu'amala da kowa haka zai da kai. Musamman a ce mutum in ya je Muzdalifa, inda da daren nan kaga ana zube kamar gawa, da shugaban ƙasa da gwamna da sarki da talaka da minista da ambassador da kowa, inda zai aikin haka za a zube a wannan waje. Saboda haka Allah ya ce mubarakun, kuma akwai albarka a cikin wannan waje na samun arziki iri daban-daban, na samun nutsuwa da komai. Ya ce wa man da kalahu Eh?
هدى للعالمين. وهدى للعالمين.
Wa hudan lil alamin, da kuma shiriya ga mutanen duniya baki ɗaya.
آيات بينات.
Shi fiye ayatun bayyana. To a cikin wannan waje akwai ayoyi waɗanda suke a bayyane zahiri, waɗannan alamomi ne na ainihin ibadar Allah.
مقام إبراهيم.
Muqama Ibrahim, akwai wato muqamin Ibrahim, gurin da Annabi Ibrahim ya tsaya ya sallah, ko kuma dutsen da ya tsaya bayan ya gama gini ya addu'a. Saboda haka wannan duka alama ce wadda take nuna wannan waje ga yadda yake. Kuma Allah sai mana bayanin cewa wa man dakalahu kana amina, duk wanda ya shiga wannan waje ya amanta. Ko da mutum ne kana ganin sa ya kashe maka mata ko ɗanka ko babanka, in ya shiga wannan waje ba za ka kama da duka ko ka ce za ka yi masa wani abu ba. Allah ya bayyana mana cewa ya shiga cikin aminci wanda ya samu haka.
ولله على الناس.
To saboda haka walillahi ala nasu hijjul baiti, kuma Allah ya ɗora wa mutane ziyartar wannan ɗaki, saboda a matsayinsa gure ne na ibada, gure ne mai alfarma, har ma yana ɗaya daga cikin rukunin musulunci. Saboda haka lalle ne a lura a gane yana da wannan muhimmanci. Sai Allah ce mene?
من استطاع.
Man istata ilayhi sabila, ga wanda ya samu damar zuwa. Saboda haka aikin haji yana daga cikin abin da kowane musulmi ya kamata ya imani da shi, amma ba kowane musulmi ne zai iya zuwa ba, sai wanda Allah ya ba shi dama. Saboda haka kun ga rukunan musulunci guda biyar ne, dole ne kowane musulmi ya imani da guda biyar ɗin nan, amma talaka ba dole ba ne ya yi aiki da su gaba ɗaya. Wanda ya kamata za a ce talaka ya aiki da su dole to ne kun ga kamar tauhidi, sallah, azumi, wannan dole ne talaka ya aikata su. Amma saura guda biyun dole ne imani da su, kuma ba dole ya aiki da su ba, tunda ba da abin da zai ba da zakka, kuma zuwa haji an ce sai da dama, to ba da dama ka babu a kansa kenan. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana a wannan al'amari. Saboda haka 'yan uwa musulmi mu ƙara lura, wato shine yake cewa faja'alahu haraman aminan, ya sanya shi gure ne mai alfarma amintacce, la yasfiku damu insan, ba a zubar da jinin ɗan adam a ciki, wala yuzlamu fihi ahad, kuma ba a cutar kowa a wannan waje, wala yusadu saiduhu, kuma hatta abin farauta da yake wannan waje ba za a farauce shi ba, wala yuqtala kala'u, kuma ciyawar wajen ma ba za ka ce za ka yanka ka kai wa dabbobinka ba don ci. Wani waje na cewa wala yu'dadu shaukuhu, kuma ba a fasga wato a ƙaya ta wannan wajen ka ce za ka yi wani amfani da ta, ba a taɓawa saboda amincin wannan waje. Ka duba ciyawa, dabba, kowane irin abu ne ba a taɓa a wannan waje don alfarmar da Allah bai wannan waje. Sannan sai yana a cikin addu'a ce warzuqu ahlahu, ya Allah ina roƙonka ka azurta mutanen wannan waje minas samarati, na daga 'ya'yan bishiya. Jama'a, ka je Saudi ka gani, sai ka ga ayaba tana da expire. Idan ka je za ka ga lemon zaƙi yana da expire. Wanda ke ayaba da ta expire a Saudi, to ita ce wanda yake zaɓaɓɓun manyan garinku a ƙasar ku za su riƙa ci.
Tabbas.
Ga sunan suɓo-suɓo, zara-zara, kyawawa, sai ce sun yi expire.
Ka duba Saudi, kaza da ranta sai ce ta expire, ba za a ci ba. Wanda ke ita ce wanda ake zuwa takari, ana zuwa ana saya kaza da ranta ba. Wanda yake a nan kuma za ka ga tana zubar da yau, ana maza a yanka kuma a ce a gyare ta, ba matsala. Saboda haka Allah ya azurta su. Sannan sai yana cewa wa qad fa'ala, ya ce hakika Allah ya aikata wani abin da Annabi Ibrahim ya roƙa bi naqali Ta'if, ta yadda za aka samo abubuwa na jin daɗi daga Ta'ifa, za a ɗauko su mina Sham, daga Sham, ilai zuwa gare shi. Wa kana aqfaru, wato gure ne wanda yake mafi bushewa. Idan ka ga wani dutsen ma sai ka ce kamar sai da aka soya shi ma aka ɗauko shi aka ajiye, ko kamar sai da aka gasa shi ko aka babbaka aka ɗauko dutsen aka ajiye. Babu wani alama cewa ko wani abu daban. Kaga wannan shine afqarul makan, la zar'a fihi wala ma, babu shuka da za a gani, wala ma, babu kuma ruwa a ciki. Saboda haka wannan Allah ya ce to man amana billahi minhu, ya ce shi addu'ar Annabi Ibrahim alayhi salam ya keɓe masu imani yake roƙa wa Allah, Allah ya ba su wannan. Billahi wal yawmil akhir, wanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ya ce to yana da buƙata Allah ya azurta su, ya musu irin wannan ni'ima da take cikin wannan waje da ya roƙa. Sai na cewa wato muwafaqatan liqaulihi, saboda dacewa da faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa la yanalu ahadi zalimi. Allah ya ce azzalimi baya samun abin da zan ba da na alkhairi da na kware ga mutanen kirki. Kala sai Allah ya ce masa ta'ala wa arzuqu, kuma zan yi arziki ma in ga maka Ibrahim, man kafara, duk ko da wanda ya kafarta ne za a masa wannan arziki, amma shi nasa arzikin mu'akkad ne. Allah ya ce fa ummati sai in jiyar da shi daɗi bi tashdid wa qira'a bi takfi, ai fi dunya bi rizqi, a nan duniya za a bashi arziki ya ci ya sha ya ji daɗi kalilan, wato ɗan kaɗan, muddata hayati, ya tsawon rayuwarsa. Saboda haka duk wani daɗi da za ka ga arna ya ji ko kafiri, to iyakar daɗin nan duniya. Amma da zarar an tafi lahira, to an raba gari da samun rahama ta Ubangiji ko ni'ima ta Ubangiji. Wannan wato an keɓe ta ne ga masu imani. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki ce qul man harrama zinatallahi allati akhrajaha li ibadihi.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Na'am.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Na'am.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
To wannan Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana, wato karkai mamaki idan ka ga malami ya ci ado, ya sanya kaya mai kyau. Wannan karantarwa ne na sunna, ba karantarwa na gargajiya ba. Karantarwa na gargajiya shine za a ce a ga malami da ƙazanta, rigarsa duk ta ɓata da ruwan goro, an daɗe ba a wanke ba, tana jan ƙasa, sai ce ka ga waliyan Allah kenan. Ka taɓa ganin waliyan Allah da ƙazanta? Babu. Wannan ba magana ba ce. Saboda haka Allah ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhrajaha li ibadihi, wane ne wanda zai zo ya haramtawa bayan Allah arzikin Allah da ya fitar da shi domin bayinsa? Wa tayyibatu min arziki, da kuma daɗaɗa daga cikin arziki. Sai a ce ka ga malami yana hawa mota mai tsada kamar wani gwamna, ka ga malami yana hawa mai mota mai tsada kamar wani shugaban ƙasa. To shugaban ƙasa taku ya kai malami ne? Gwamnan naku ya kai malami ne? Sarkin naku ya kai malami ne? Darajar farko, Imamu Gazali yana bayani, ya ce Allah ya raba daraja gida uku. Daraja ta farko da tafi kowace maiko sai aka baiwa malamai. Daraja ta biyu tana biye sai aka baiwa masu mulki. Daraja ta uku sai aka baiwa masu dukiya. Waye kan gaba? Malami. Saboda haka malamai sun walakanta da kansu, aka mai da su kamar takalmi a taka a wuce. Saboda haka kaga takalmi aka sa ne Don kar a sha wahala ko saboda haka a taka maganin kusa, a taka maganin rana, a taka maganin kaya, a taka maganin kaza. To waɗansu haka suka ɗauki malami. In ka ga ya ce malam, to bala'i ya taso, malam ku dage da addu'a, abin fa sai kun abin nan kaza kaza. Wani muna ga ya ce malam yanzu fa lokacin naku ne, a samu cikin addu'a, yanzu fa lokacin naku ne. Kaga sai ka ce mu Allah ya zaɓe akan wani al'amari, alhali Allah bai sa shamaki tsakaninsa da babu kowane irin bawa ne. Saboda haka Allah ce qul hiya lil ladina amanu, ya ce wannan kaya da kuke gani na jin daɗi da gaba ɗaya, ya ce lil ladina amanu, Allah ya tarda shi ne ga wanda suka yi imani a cikin rayuwar duniya. A nan duniya duk wani kafiri da kaga ya ji daɗi to ya ci albarkacin musulmi ne. Da gida da zai hau, da mota da zai hau, da riga da zai sa, da komai da zai mallaka na jin daɗi, wallahi ya ci albarkacin musulmi ne. Allah kuma ya ce to kaga tunda an ba da ita a nan duniya, kafir ya ci albarkaci ya ji daɗi, to amma fa iyakarsa nan duniya ne, khalisatan yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama an keɓe wannan ni'ima da jin daɗin da komai ga masu imani ranar tashin alƙiyama. Allah sa muna daga cikinsu. Saboda haka yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah sai mu ji daɗin duniya da na lahira. Allah taimake mu. Saboda haka sai na cewa wato zan ba su ainihin wato wani jin daɗi ɗan kaɗan fi duniya bin riziki, a nan duniya a ba su arziki ƙalilan, wato gwargwadon madata hayatin tsawon rayuwarsu. Sun ma'attarro, sannan in kora kafiri ko in kora su kafiran gaba ɗaya, alaja'ahu fil akhirati, ranar tashin alƙiyama sai a kora shi ila azabin nar, zuwa ga azaba ta wuta. Fala yajidu anha muhisan, babu yanda za a samu wata mafaka mulazan wanda zai zamanto ya fake a ciki. Wa bi'sal masir, Allah ce tar da irin wannan makoma, makoma ta yi muni. Ay marja'un, wato makoma, hiya wannan wutar ita ce. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce me?
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Na'am. Allah madaukakin sarki yana bayyana mana dai a wannan ƙarin tunasarwa, ya ce wadhkur, bi ma'ana malam ya faɗa wato wawu ɗin nan ana nan wadhkuru, ku tuna cewa anna Muhammadan ma'ruf indakum, lalle annabi Muhammadu sananne ne a wajenku, babu wanda zai ce bai san annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Abdullahi bin Salam yana cewa da na gan shi na san shi kamar da na san ɗana, ko kuma ma fiye da yadda na san ɗana. Li'annahu, domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam huwa al-mujabu bihi du'a Ibrahim, shine wanda Allah ya amsa addu'ar Ibrahim, annabi Ibrahim alaihi salam da shi. Idh yarfa Ibrahim al-qawa'id, lokacin da annabi Ibrahim alaihi salam yake sa foundation na ainihin ginin Ka'aba, ko kuma lokacin da yake tsaye da fila ta ainihin ginin Ka'aba, ay al-asas aw al-jidar, wato ginshiki na foundation ko kuma ainihin wato fila ɗin. Yanzu ka dubi yadda Ka'aba ɗin nan take, idan mutum ya ganta zai gane wani abin al'ajabi a wajenta. Kusan ba dukkan mutum ne zai ɗara foundation ɗin Ka'aba tsawo ba. Foundation ɗin da aka ɗora sama kafin a hau, yadda za ka ga ƙofar nan tata zurfin guran. Sannan kuma idan ka ganta 'yar ƙarama hakan nan, amma idan ka zo in aka nuna maka cikin abin da yake cikin Ka'aban nan, abin sai baka mamaki. Ba ana nunawa ba a midiya, a nuna maka ga wannan sashen, ga wannan sashen, ga wannan ɓangaren a cikin da al'amari yake. Kuma gure ne na sirri na Sa'udi, gure ne na ajiyar waɗansu abubuwan. Wani yana gaya mai ce irin wanda suka je musabaka suka samu alfarma aka shigar da su, ya ce ya ga wani abu tarin gwal wanda aka ajiye mulmulalle ajiye a guran. To wannan an yi tanadin koda wata matsala za ta zo wata rana, to ana da abin da za a iya ɗauka asset ne, asset ne wanda za a amfani da shi. To wannan al'amari ne wanda Allah maɗaukakin sarki yake bayyana mana min albaiti, na daga wannan ɗaki na Allah, wato banihi, wato lokacin da ya gina shi, wa Isma'il, wato annabi da annabi Isma'il alayhi salam.
Wato Ibrahim ya kula ni su da shi Isma'ila da Annabi Ibrahim ya kula ni suna cewa rabbana, ya Ubangiji mu taqabbal minna, ka karɓa mana wannan aiki, ai bina ana wannan gini da muka yi, innaka antas sami'u, ya Allah kai ne mai ji lil qawli, wato ga magana. Wato shi yasa ake so idan ka yi wani aikin alkhairi da kake so ka gabatar, to ana so ka yi wani aiki na gabanka, sai ka hada da addu'a don ya zamanto a hanyar samun tafiyar wannan aiki. Don Allah ya ce ilaihi yas'adu al-kalimu.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Na'am.
الذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد.
To kaga
ومكر أولئك هو يبور.
To Allah madaukakin sarki yana bayyana mana cewa ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib, kalmomi daɗaɗa kyawawa wanda Allah ya dada su, irin su tasbihat da za a yi, irin su hauƙalat da za a yi, irin su istighfarat da za a yi, da makamantan irin waɗannan kalmomi ne masu kyau. To abin da ke ɗaga su suna zuwa ga Allah, amma mai ke tattaɓa su? Aiki mai kyau. Saboda haka lokacin da kai wato wani al'amari ka samu kai sallah ko nafila raka biyu, ka roƙi Ubangiji. Kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam da ya ɗaga wannan gini sai koma gefe da shi da ɗansa Ismail suna addu'a, ya Allah ka taimaka ka tabbatar da aminci da arziki da ci gaba da sauran du'addu'o'i da suka yi. Suka ce to daga ƙarshe suka ce innaka antas sami'u al'alim, Allah kai mai ji ne dangane da abin da muke roƙa, alimun masani ne da abin da muke aikatawa, ai bi jami'i ahwalina, kana sanar da dukkan halayenmu. Don haka shi yasa muke gabatar maka da wannan jawabi da wannan magana. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا.
Na'am.
وأرنا مناسكنا وتب علينا.
Na'am.
إنك أنت التواب الرحيم.
Annabi Ibrahim alayhi salam bai gushe ba da wayannan addu'o'i nasa yana yi, yana cewa rabbana, ya Ubangijinmu, waj'alna muslimaini, ya Allah ka sanya mu mu ne farkon masu miƙa wuya, munqadina, masu jawowa zuwa gare ka da ba da haɗin kai da amincewa da yarda laka a gare ka. Sannan kuma suna cewa waj'al min zurriyatina, ka sanya daga cikin zuriyarmu, auladuna, ƴaƴanmu, ummatun su zamanto al'umma ne, jama'atu, waɗansu jama'a ne, muslimatun laka, masu miƙa wuya gare ka. Wato ma'ana kaga wannan yana nuna mana idan ka tashi yin addu'a kar ka yi wa kanka, ka tuna da 'ya'yanka, ka tuna da iyalanka, ka tuna da 'yan uwanka da sauransu. In ma kana shugabanci, ka riƙa haɗawa da wanda kake shugabanta su, kar ka yi rowa ka taƙaita abun a kanka. Saboda haka sai ka haɗa gaba ɗaya, ka yi addu'ar gaba ɗaya. Saboda haka ya ce wa min littabi'id, a littabi'id, wato min ɗin da aka ce ko kuma man ɗin da aka ce ay lil ba'd, tana sashin tana nuna sashi ne. Wata bai li taqaddum qawlihi lahu, saboda ainihin gabatuwar magana da akan wannan, la yanalu ahdi zalimi, yana cewa wato azzalimi babu yanda za a samu wannan alƙawari na wani ba da gudunmawa da kariya. Wa fihi tanbihun, wa cikin wannan akwai faɗakarwa lil Yahudi, ga Yahudawa, anna Allah takunu min azzalimina, cewa kada ku zamanto daga cikin azzalimi. Fala yanaluhum al'ahad, saboda haka in mutum ya zamanto azzalimi ne, wannan al'amari na Ubangiji na taimako da kariya da ɗaukakar daraja ba zai samu ba. Sai suka ci gaba da addu'a suna cewa wa'arina, ya Allah ka nuna mana, allimna wato manasikana, wato ya Allah ka nuna mana, ka sanar da mu yadda ayyukanmu za su kasance, Shara'i ibadatina, wato shari'o'in ibadarmu, ga yadda ayyuka suke, ya suke, duka muna roƙonka ka ba mu ilimin ya gano haka. Aw wato shine hajjina, ko kuma muna magana aikin hajjinmu, aikin hajji da za a yi, Allah ka ba mu ilimin yadda za a gano da wannan aiki. Saboda haka Allah ya nuna ga yadda za a yi wannan waje, wato shine harami, wannan waje Safa, wannan waje Marwa, wannan Muzdalifa, wannan kaza, da yadda za a zo ga abin da za a yi wannan waje, ga abin da za a yi wannan waje, duka Allah Maɗaukakin sarki ya nuna musu aka yi wannan aiki ya zamanto tabbatacce. Saboda haka suna cewa wato tub alaina, ya Allah ka yafe mana dangane da abubuwan da muka aikata na kurakurai. Innaka antat tawwab, ya Allah kai ne mai karɓan tuba, arrahimu mai jin kai. Sa'alahu at-taubata, wato ya roƙi Allah tuba, ma ismatihima, tare da cewa suna da kariya, ma'asumuna ne su, ba sa saban Allah, amma duk da haka yayi wannan addu'a tawadu'an, wato saboda kaskantar da kai ga Allah, wa ta'aliman lidhurriyyatihima, kuma yayi wannan addu'a dan ya koyar da zuriya sau da zo baya. Shi ya zamanto ma'asum ne, to amma na bayansa ba su ba ma'asumuna ba ne, to idan suka zo babu wannan ilimi ya za su yi? Don haka ya yi wannan saboda dalilai guda biyu: ɗaya, don ƙasƙantar da kai; na biyu, don ya koyar da 'yan baya. Allah Ubangiji ka ƙara mana imani da albarka. Don haka shi yasa duk abin da mutum zai yi, ya yi abu mai kyau, mai kyau nagari. Kar ka taƙaita aikin alkhairi ga kanka, ka yi da tunanin na bayan ka za su zo su samu, kuma ka samu sakamako. Shi yasa kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce mana: man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Allah ka tsare mu da mummunar hanya, Allah ka tabbatar da mu kan hanya ta kware. Sai Allah ya ce me?
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
Na'am.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Ku duba fa, duk wayannan addu'o'i yana yi ba wai dan kansa ba ne, dan wanda za su zo baya ne fa. Amma ina mutanen Najeriya? Sai ka samu mutum ya hau kujera so yake kashe guran. In ya hau kujera, maimakon ya tanadi, Allah ji ƙasar Sardauna, ba sa raye amma ana musu addu'a saboda suna da tunani mai kyau. Ka duba ayyukan da duk Sardauna, idan ka je ka dubi jami'ar Ahmadu Bello University Zaria, masu magana suna ce daga nan har Funtua filin jami'ar Ahmadu Bello Zaria ne. Duka an yi wannan tunani saboda alkhairin gaba yana zuwa. Saboda haka amma sai kaga a ɗebe nan a sayar, a ɗebe nan a sayar, a durƙusar, kuma ga kowace shekara al'umma ƙarewa suke. Saboda haka masallatai da yake shatawa a gurin da duk ya je yakan maki fili ya ce wannan shine na masallaci, amma sai ka samu a yaga nan a sayar, a yaga nan a sayar, sai ga wata ya zama ɗan tsurut. Allah ya tsare mai kare. Don mai? Saboda manufa ta kirki. To amma da ba su manufa ta kirki, abinda suka zo suka samu sai su kashe, ba ma su yi nasu ba, abinda suka samu akwai sai su kashe. Yanzu bisa bela irin yadda al'amari yake, haka shugabannin da suke. Ka ga mutum ya zo kawai, in ya zo gurin so yake ya kashe wajen, wani ma in ya taya tafiya da kujerar ofis ɗin da kafet ɗin ofis ɗin da komai, sai ya nan da ɗaya bar wajen. Kaga ai kashe waje ne. Allah ya tsare mai kare mu. Alhali waɗanda suke na ƙwarai ƙoƙarin gyara wajen suke dan na bayan su zo samu sauƙi. To saboda haka na Ibrahim alaihi salam yake wayannan addu'a, ya ce rabbana, ya Ubangiji, wa ba'as fihim, Allah muna roƙonka ka aika zuwa gare su, ai Ahlul Bait, wato ma'abota wannan ɗaki naka, rasulan minhum, a samu manzo daga cikinsu, min anfusihim, daga kayuwansu. Wa qad ajaba Allahu du'aahu bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haƙiƙa Allah ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam da ya kawo manzo daga cikin Laraba, kuma shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ya ce wannan manzo da zaka aiko ya Allah, ya talo alaihim ayatuka, yana karanta musu ayoyinka, huwal Qur'an, shine alqur'ani. Shi ma an yi haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko da littafin alqur'ani kuma ya karanta musu.
Wa yu'allimuhumul kitab, yana karantar da su wannan littafi, wani littafi alqur'ani, ga hukunci, ga doka, ga halal, ga haram, ga fasikanci, ga munafurci, ga kafirci, ga kaza, ga kaza, komai sai bayyana su dalla dalla. Wal hikimata, da kuma hikima, ay ma fihi min al ahkam, abinda yake cikin sana daga hukunce hukunce. Bayan haka wa yuzakkihim, yana tsarkake mutanen wannan gari a gari, yutahhiruhum min ash-shirki, yana tsarkake su gabarin shirka. Innaka ya Allah kai anta, kai ne da wanda ke al-aziz mabuwayi, al-galibu mai rinjaye akan komai, al-hakimu mai hikima fi sun'ihi, a cikin ayyukan da Allah yake aikata. Babu wani aiki da zaka gani wanda Allah ya aikata ya halicce shi ka ce, ah, wannan kuma me hikimar wannan abu, ko kuma menene wannan, sai dai in ilimin ka ya gaza. Amma duk abin da Allah yake yi yana yin aiki na hikima. Wanda ka ga aikin da babu hikima cikin shine abin da zaka samu ga dan adam, saboda ƙarancin hankalin, saboda wautarsa da mummunan tunaninsa, yakan yi wa abin da ma da bai san amfaninsa, ko ya sai abin da bai san amfaninsa ba. Allah ya tsare mai kare. Amma Allah babu wani abin da za a ce babu hikima a ciki, sai dai in kai baka gano ba sai ya zamanto ka fada cikin wannan matsala. Allah ya tsare mai kare. Sai Allah ya ce mai
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Na'am. Na'am. To shi Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya bayyana mana yana da daraja ƙwarai da gaske a wajen Allah, domin ma shi ne maji daɗin Allah, wato badaɗin Allah. Kuma ko a fada ta sarakuna aka cewa na maji daɗi, to za ka ga yana shiga da huta kullum fes cikin nutsuwa da walwala da komai, ba zama cikin talauci da wasu al'amura, don yana gaban manya. To idan aka ce wani a gaban wani sarki an ce masa maji daɗi ya ji daɗi, to me kake tsammani da wanda aka ce masa maji daɗin Allah ne?
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
To ba da ka aka faɗa ba, kun ga abin da Allah ya ce, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim alaihi salam ya zamanto maji daɗinsa. Allah ya ce to man yargab, ay la ahada yargabu an millati Ibrahim, babu wani mutumin da zai kyamaci hanyar Annabi Ibrahim alaihi salam fa yatrukuha, ya ce ba ruwansa da ita, ba zai aiki da ita ba, illa man safiha nafsahu, sai wanda ya wautar da kansa. Ai jahila annaha makhluqatun lillahi, wato cewa wannan an halicce ta ne don abita saboda Allah. Ay yujibu alaiha ibadatahu, Allah yana amsa addu'ar wanda ya addu'a ta wannan, addu'ar wanda ya addu'a ta wannan, kuma yana amsa ibadar wanda ya ibada ta wannan gefe. Saboda haka kun ga shi Annabi Ibrahim, babu wani mai bautar da yake kore Annabi Ibrahim ba tare da shi yake ba. Sai ka zama mutum ƙungurumin kafiri ne, sai riƙa cewa su na Annabi Ibrahim ne, Ibrahim nasu ne, saboda Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya zaɓe shi. Shi ya sa ma Yahudu sun kira haka, Nasara sun kira haka, mushrika ma sun ce haka. Shine Allah ya kore wannan, ya ce ma kana Ibrahim.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا.
Na'am.
ولكن كان حنيفا مسلما.
Na'am.
وما كان من المشركين.
To mutane guda huɗu ne, ko jama'a guda huɗu ne, ko kuma addinai guda huɗu, sai Allah ya keɓe Annabi Ibrahim alaihi salam da guda ɗaya. Ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, to Yahuda da an fidda su, Annabi Ibrahim ba nasu ba ne. Wala nasraniyan, Nasara ma an fidda su, Annabi Ibrahim ba nasu ba ne. Saboda haka kaga ba tare da wannan, in sun faɗa ma ƙarya suke, ba su da madogara akai. Ya ce walakin kana hanifan muslima. To kun ga nasuwa yake nan, na musulmai kenan. Walakin kana, ya kasance, sai da shi ya kasance hanifan, ya karkata gabaran wata hanya da duk ta saba wa dokar Allah. Kowace irin hanya ce wanda aka zo aka sanya ta ba don Allah ba, to baya tare da wannan hanya din.
Saboda haka ya ce wa ma kana minal mushrikina, kuma ba daga cikin mushrikai. Saboda haka kaga mushrikai su ma sai su huta da neman haɗin kai da Annabi Ibrahim, ba nasu ba ne.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا.
Na'am.
والله ولي المؤمنين.
To kun ga abin da Allah ya ƙara nuna mana, ya ce inna aulan nasu bi Ibrahim, lalle wanda suka fi cancanta da dacewa da cewa Annabi Ibrahim alaihi salam nasu ne, shine ya ce lallazi na taba'u, su ne waɗanda suka yarda da shi, suka yi imani, suka amince, suka yarda da abin da ya zo da shi daga Allah, suka zamanto masu tauhidi. Bayan wannan sai Allah ya ce wa hazan nabiyyu, wannan annabi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Kenan kaga idan mutum yana cikin garin Azare ko yana Kojuru ko yana Madangala ko yana ina, in yi imani to na Annabi Ibrahim alaihi salam ne. Saboda haka sai ce wallahu waliyul mu'minina, Allah shine majibancin al'amarin masu imani. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu imani da Allah, mu huta da matsalar duniya da ta lahira. Allah ka ƙara mana imani. Sai yana cewa wala qad istafainahu, haka ne ko? Wala qad istafainahu, Allah ya ce haƙiƙa shi Annabi Ibrahim alaihi salam mun zaɓe shi, ay ikhtarnahu fi dunya, a nan duniya mun zaɓe shi bir risala, da manzanci, wa kullatin, da kuma ƙauna da soyayya. Saboda haka wannan zaɓi ne daga Allah, ba wasu ne suka yi shawara suka baiwa Allah wannan mataimaki ko masoyi ko kaza ba. Saboda haka zaɓi ne na Allah. Wa innahu fil akhirati, kuma wannan darajar tasa bata tsaya nan duniya kaɗai ba. Allah ce lallai shi a lahira lamina salihin, wallahi yana daga cikin mutanen ƙwarai. Alladhina lahum darajat, su ne waɗanda suke masu daraja ranar tashin alƙiyama al'ula maɗaukakiya. Saboda haka Annabi Ibrahim Allah ya yabe shi gurare daban-daban. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa inna Ibrahima kana ummatan.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا.
Na'am.
ولم يك من المشركين.
To kun ga abin da Allah ya bayyana mana kenan, ya ce inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim alaihi salam, qanitan, wato mutum ne mai kana ummatan, wato ya zamanto kamar al'umma ne wanda yake an ce ga mai imani, ga mai imani, ga mai imani, ga mai imani, sai aka tattara su suka zamanto jama'a, to shi kadai kamar su yake. Sannan kuma qanitan lillahi, mai kaskantar da kai ne, ba girman kai, bawan Allah ba da girman kai. Da yadda ka samu bawan Allah mai na ƙwarai, to ba za ka same da girman kai ba. Sannan kuma hanifan, ya karkata gabanin dukkan waɗansu al'adiyanu na harifa, waɗansu addinai waɗanda suke wato bauɗaɗɗu kan gararru, ba ruwansu da shi. Walam yaku minal mushrikin, ko ba daga cikin mushrikai.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Kun ga wani al'amari da Allah ya bayyana wani Annabi Ibrahim alaihi salam shakiran. Idan kana so ka sami yardar Allah, Allah yarda da kai, ka riƙa yi wa Allah godiya cikin abin da ya baka, ka riƙa gode wa Allah, amma kar ka zamanto mai reniko. Ko a cikin mutane ne, in ka zamanto kana da reniko, to al'amarinka ba zai kyau ba cikin jama'a. Amma in an baka ka gode, za ka zama mai mutunci, mai kima a gaban jama'a. To shine Allah ya ce mana shakira li an'umi, shi mai yawan godiya ne dangane da ni'imomi da Allah ya bashi. Kuma ba haka ijtabahu, Allah ya zaɓe shi a cikin yadda al'amari yake, halittun duniya gaba da Allah ya zaɓe shi da wannan matsayi, da wannan daraja, da wannan ɗaukaka. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki sai ce wa hadawa, sai shiryar da shi ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya mai kakkiya. To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki idan ya so ka, sai ya shiryar da kai zuwa hanya ta ƙwarai. Idan kuma ka ƙi shiryar da Allah ya maka, sai barka cikin wahala. Yanzu ka duba kafiran duniya ma, Sai ka ga mutum ƙato da zati da yanayi mai kyau, amma sai ka ga ya huda kunnen ya sa ɗan kunne, sai ka ga ya sa ya yi kitso, sai ka ga ya kama rawa yana yawo da gajeren wando. A wani wajen da za ka gani ka ce cikakken mutum ne, ya yi shekaru ya zama kaza, amma ɗan iska ne, saboda mai babu addini. To ko anan idan ka duba, in aka zo ana kiɗan gara ko ana kiɗan shaɗi wanda baya da addini, in kaga za ka ɗan kora fage sai an samu wani ƙato ƙaƙƙarfa, sai ya sa ɓallo masa ganyen maina ko a tankar dabino, yana gudu a fili, yana shaɓɗan mutane, yana zagayawa, ba abin da zai fi san ko na addini. Kaga ya zama wawa. Allah ya tsare mai kare mu. Don haka muna roƙon Allah ka tabbatar da mu cikin bayanka na ƙwarai masu biyayya gare ka. Allah ka ɗora mu akan daidai. Sai Allah ya ce me?
إذ قال له ربه أسلم.
Na'am.
قال أسلمت لرب العالمين.
To Allah maɗaukakin sarki yana bayyana mana ɗa'a da sauraro irin na Annabi Ibrahim alayhi salam. Ya ce, in ji malam, ya ce wazkuru, kutuna, idh qala lahu rabbuhu, lokacin da Allah ya ga Annabi Ibrahim alayhi salam cewa aslim, ka musulunta, bi ma'ana in qaddillahi wa akhlis lahu, ka miƙa wuya ga Allah, sannan kuma ka tsarkake ibadarka zuwa ga Allah, ai dinuka, addininka, kama tuliba minkum, kamar da aka nema daga gare ku, wa antum zurriyatahu, ko kuna daga cikin zuriyarsa ne, ku yadda da haka. To saboda haka kaga babu wata shawara ko bari in tsaya ko bari in wani al'amari. Ya ce ƙala, sai ce asalamtu li rabbil alamin, ya ce na miƙa wuya zuwa ga Allah. Saboda haka jama'a, duk abin da ake yi na matsala tsakaninka da wani, in aka zo aka bayyana maka hukuncin Allah da dokar Allah, karka ce amma, karka ce da dai, ko ka ce ina ma. Kaga duk wani al'amari ne, wato ba ɗabi'a ba ce ta mutumin ƙwarai. Duk yadda ka kumbura, aka zo aka ce maka Allah ya ce, sai ka sace, sai ka yi haƙuri, ka yarda da wannan al'amari, tunda magana Allah ita ce gaba da kowa, ita ce gaba da komai. Allah ya samu dace. Na'am, lokaci to alhamdulillah. Allah ya ƙara mana taimako, Allah ya ƙara mana ni'ima, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya ƙara mana albarka. Kuma na roƙon kai Allah, wannan karatu da muka yi, abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan sau da muka yi kuskure, Allah ka yafe mana, Allah ka ɗora mu akan daidai. Duk waɗanda Allah ya ba su iko suke zuwa wajen wannan karatu, muna fata Allah ka lullube mu cikin rahama baki ɗaya. Waɗanda suke da niyya ba su zo wasu ma, muna roƙonka ya Allah, ba samu damar zuwa ba, Allah ka lullube su da rahama, Allah ka taimaki baki ɗaya. Waɗanda suke ba da gudunmawa, maza da mata, wajen saurarawa ko a rediyo ko a wasu hanyoyi da za a duba a gani, to muna roƙonka ya Allah ka haɗa su cikin wannan, ka haɗa mu da su cikin wannan lada. Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda suke ba da dukiyarsu, maza da mata, manya da ƙanana, don gudanuwar wannan aiki, Allah Ubangiji ka saka musu da alkhairi. To mutane, waɗansu mutane ba su gane aikin kwamitin tafsiri ba, suna ganin kamar aiki ne mai sauƙi, amma wanda yake ciki ya san akwai wahala. Domin watakila lokacin da za a zo a yi lancin ko a zo a yi wani aiki, zai ji an samu kuɗi, sai rika ganin to ai wani maharara za a samu. To in ka sake, wallahi inda za ka je a zauna a maka lissafi, sai ka ga ba je ko ina ba, komai ya ƙare. Ga shugaban kwamiti da za ka tambaye, akwai wannan matsala. Saboda mun sani mu ma muna yin wa'annan ayyuka, ana kawo bayani gaban mu, mun san wa'annan matsaloli. To Allah ya ƙara muku taimako, Allah ya ƙara muku albarka, kuma na muku addu'a ta alkhairi. Ɗawainiyar mu da kuke ɗauka, kuke taimakawa wajen zaman mu a garin nan cikin nutsuwa, Allah saka muku da alkhairi, Allah ya karɓa ayyukanku. Muna godiya, Allah ya ƙara muku albarka. Haka nan ƴan uwa da suke ba da haɗin kai, a zo a ce ga matsala ya ɗauka ya bada, a ce ga bukata ɗauka ya bada, to su ma muna musu addu'a, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara taimako. Muna addu'a shi Alhaji Musa Bello, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara musu taimako, da sauran 'yan uwa da suke taimakawa a cikin waɗannan ayyuka, Allah ka ƙara ma rayuwarsu albarka. Alhaji Ahmadu Kima, Allah ka ƙara rayuwarsu albarka, da su Shatima Azare, Allah ka ƙara musu taimako, da sauran bayan Allah waɗanda suke ba da gudunmawa. A yi haƙuri, mu baƙi ne, ba za mu iya faɗin kowa da kowa ba, sai wanda muka ji sunansa ya bayyana a gare mu shine mukan ɗan ambata don halin kirkinsa. Amma ko 'yan gare kun san kowa, To mu da ba mu san su, muna addu'a duk wani mutumin ƙwarai, Allah ka ƙara masa albarka, ko da ba mu kira sunansa ba. Allah ka taimake shi, Allah ka biya masa bukatunsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka, shi kan shi malam da ya gabatar da wannan karatu, Allah ka saka mashi da alkhairi, ka ƙara ma iliminsa albarka, ka ƙara ma jagorancin shi albarka. Wannan karatu da yake gabatarwa da mu da muke taya shi wannan aiki duka, Allah ka karɓa mana, ka sa mana a mizanin lada baki ɗaya. Yanda ya haɗe wayannan addu'o'i ga baki ɗaya, muna roƙonka ya Allah ka amsa. Dukkan 'yan kwamitoci da shugabanninmu da mutanen alkhairi wanda kullum muna tare da ku ake wannan aiki, a kwamitin midiya da su limamanmu da na'ibanmu da shauran jama'a da matasa da yaranmu ƙanana da 'yan agaji, kowa Allah ka karɓa mana wannan aiki, ka sa mana a mizanin lada. Allah ka sa mu ci gajiya a gidan aljanna. Gashi mun shiga goman ƙarshe, goman da ya fi ninnunkuwan aiki da lada da ƙara kusantar mahalicci subhanahu wata'ala wajen gabatar da ayyukan alkhairi. Kuma a wannan goma ne aka fi ƙarfafa cewa ake samun dare na Lailatul Qadri. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. Allah ka samu yi dace da wannan dare. Kuma an tambayi na Aisha radiyallahu anha, ta tambayi Annabi cewa me ake faɗa, ya ce ki ce in kin gidace ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. To mu ma muna roƙonka da wannan addu'a ya Allah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allah ka sami yi dace. Ga wata bayar Allah ko wani bawan Allah ya rubuto cewa akwai yayansa dan yassa. To yanayin rubutun ne, yanayin rubutun ne, a rinka rubutu mai kyau. Wai yassa ta ɗansa ya zama soja, da fatan a sa shi addu'a, suna depot. To Allah ya sa su kammala lafiya, Allah ya sa su fito cikin wato nasara inda za a tura su ayyuka. Allah ya sa a tura su cikin nasara, Allah ya tsare su, ya sa su cikin sojoji wanda za su yi makasa hidima da gaskiya da amana. Yanzu kuma shugaban tafsiri yake cewa akwai wani ɗan uwa a Kaduna, yankin Nafin, sun farma gidansa, amma shi Allah ya kuɓutar da shi, amma kuma sun kama iyalinsa. Muna fata Allah ya kubuto da ita, Allah ya tsare mata mutuncinta, Allah ya hana su keta mata mutunci. Ya Allah Ubangiji, duk yan uwa da suke hannun yankin Nafin, Allah ka tsare su, ka tsare musu mutuncinsu, Allah ka kubuto mu da su baki ɗaya. Allah ka kare su, ka kare mu, kare dukkan musulmai ga baki ɗaya. Ya Azizu ya Gafar ya Rabbal Alamin. Kowa da bukatansa, Allah muna roƙonka ka biya masa bukatansa na alkhairi, mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙanananmu, don masu ba da goyon baya wajen gudanuwan wannan karatu a ɓoye da bayyane, Allah ka saka ma kowa da gidan aljanna. Allah muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da wannan gari lafiya, ka zaunar da jihar Bauchi lafiya, ka zaunar da Najeriya lafiya. Ya Azizu ya Gafar ya Rabbal Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.